Jama'a, barkanmu da haɗuwa a sabon shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda ke zuwa muku mako-mako, a inda yake taɓa sana'o'in Bahaushe, rayuwarsa da al'adunsa na gargajiya, bukukuwansa da kuma mu'amalarsa da jama'a. A yau ma shirinmu ya yi duba ne ga sana'ar haɗa kayan kwalliya na doki wanda sarakai ke ma dawakinsu ado da shi. Abubakar Umar wani matashi ne wanda yake wannan sana'a domin riƙe kansa da kuma biyan buƙatunsa na yau da kullum. Mun san masu kallo za su so sanin tarihin ita wannan sana'a.
Gaskiya wannan sana'a da muke yi, kamar yadda kake gani muna yi haka, haka muka zo muka tarar wasu ne suke yi. Tunda kayan doki dai abu ne mai dogon tarihi, mai tsawo, ko ba haka ba? Tun kafin iyayenmu, tun kan kakanninmu ma. To har muka zo kuma muka riski wannan lokaci, Allah ya sa da abincinmu a ciki muke gudanar da wannan aiki.
Abubakar dai duk da cewar tsohuwar sana'a ce wadda yake yi, amma kuma bai gada ba.
Eh to, wannan aiki dai ban gaje shi ba. Ubangiji ne dai ya sa da abinci na a ciki. Dan muna yin kamar da muna yin aikin fata ne. To da yake aikin namu da na takalmi, da na wannan kayan dokin, da na fata wanda ake yin fulo-fulo, aikin kamar ɗan juma da ɗan jummai ne. Da ayyuka ne na hannu wanda ake fasali da magwajai. To ganin cewar wannan ɗin ta fiye min waccan ta fatar, sai na faɗo cikin wannan ta yin wannan harkar kayan dokin. Kaga an samu ci gaba kenan a cikin abin da ake yi.
Masu wannan sana'a sukan yi abubuwa da dama na ƙawata doki wanda suka danganci su sirdin doki, amma ga bayanin da shi ya yi mana.
Muna yin kamar muna da sirdi, muna da haddade kayan mutum wanda zai sa duk abin da ka sani dai wanda ake hawa doki da shi, kamar su sirdi, linzami, kamazuru, shafirji, ɗan gaba, ɗan ƙirji, ɗan fuska, ɗan goshi, da dai duk abubuwa, likafa, mashimfiɗi, labbati, abubuwa ne dai da yawa. Ka san shi doki yana da kaya fal wanda in ka ga mutum ya hau doki komai da komai an haɗa, gaskiya ba ƙaramin basarake ba ne, sai dai babban basarake. Amma dole sai an samu wani abu babu wani abu. Ko ni yanzu in ka tsitsiye ni ka ce in faffaɗa ma kayan gaba ɗaya, ba zan iya jero masu gaba ɗaya ba, sai ka ga wani abun na manta ban faɗe shi ba. To haka abin yake kuma ake ta gudanar da shi. Kuma sana'a ce wacce take da sirri wanda ba sai na bayyana ba, ko ba haka ba?
To masu kallo, kun dai ji, sai basarake ya gawurta yake haɗa kayan kwalliyar doki gaba ɗaya. Mun so sanin mahimmancin wannan sana'a a wajen mai yinta.
Eh, gaskiya wannan sana'a tana da muhimmanci, matuƙar muhimmanci a gare ni da 'ya'yana. Tunda da wannan sana'ar zan ce na yi aure, na yi 'ya'ya, na riƙe kaina, kuma har nake tallafawa wasu ma daga cikin ahali kamar 'yan uwa kenan, ta ɓangaren karatu da shauransu.
Zuwan zamani ya taɓa sana'o'in gargajiya sosai, amma masu wayo a wannan fannin sai suka ɗauki abin da shi zamani ya zo da shi su inganta sana'ar tasu da shi domin ya tafi da zamanin. Su ma masu wannan sana'a ba a bar su a baya ba wajen saka zamani a cikinta.
Yawwa, ka ga da ayyukan nan muna gudanar da su sannan ba gam.
Sai dai akwai wani abu da ake ce masa kafa, wanda ake yin shi da gero, wanda duk baduku in ka ce maka kafa, dukawa su suka fi yin aiki da ita. To da wannan kafan muke da ana yin matuƙar wahala kafin a sarrafa abin ya zama yadda ake so. To amma yanzu Allah ya kawo mana gam, da ba keken ɗinki, mun sami keke na zigzag yanzu. Da babu ƙarafuna da muke ɗan yin amfani da su, ba abun fasa su. Amma yanzu mun sami abubuwa wanda za mu je mu kai, ko ba namu ba ne, ba mu mallake su ba, za mu kai a yanka mana abun duk da muke so, duk ƙwarinsa za a yanka shi, ba kamar da ba yadda za a yi ta wahala, wani abun sai dai a haƙura, ba zai yiwu ba. To kaga an samu sauƙi kuma an samu ci gaba a cikin sarrafa aikin. Eh, gaskiya wannan sana'ar in dai ba cewa za a yi an daina sarauta ba gaba ɗaya ta gargajiya, gaskiya to ba zai taɓa ba wani abu da zai samu wannan sana'ar har sai mun yi mun gaji, mu ma mun bawa wasu a baya mun tafi. Yanzu ma daidai muna buɗe ido ne mu ga wasu abubuwa wanda in dai za mu ga wani abu wanda zai rage aiki, ya zamto ana rage wahalhalun yin aiki da hannu da shi, to muna buƙatar wannan abun.
Gabba sunan kayan kwalliyar doki ne na ƙasashen waje, amma wani abin alfahari shine komai cikan basarake in dai ba kayan gargajiya ya saka wa dokinsa ba, to ba zai ganu ba.
In aka ce gabba, kamar yanzu kayan doki gabaki ɗaya muke ce musu, in aka ce gabba, to akwai kaya wanda muke kwaikwaya na ƙasashen kamar Misira, wanda su dama can sun waye da yin wannan kayayyakin na doki, ko Masar da rigunansu. To mu kuma nan muke kwaikwaya muna yin irin wa'annan, shine ake cewa kayan gabas. To duk manya-manyan sarakuna in suka zo ba sa, akwai shafiya da ake yi. To ita ce wannan kowa da kowa, talakan basarake ma zai iya amfani da ita, saboda ita ba sai an je an yi wasu ayyuka, an yi da keke, an yi da waye ba, ko an yi wasu ƙere-ƙere da maƙera da suke taimaka mana wajen faffasa wasu abubuwa na ƙarfe. To ita wannan ba sai an yi wannan ba, kawai sol ne. Kaga da ba da sol muke yi ba, da kwali ake yin aikin. To sai zamto idan mutum ya hau doki aka yi ruwa, kayan dokin nan suka jiƙe, to fa ko nawa ya siye su sai ya yi asarar wasu da yawa daga ciki, saboda ruwa zai lalata su. To sai muka gano muka samu wannan roba, ko a nan Najeriya dai ake yin ta ko shigowa da ita ake dai gata. To in ruwa, sai muka dawo yin aiki da ita, in ruwa ya taɓa ta ba abin da za ta yi, sai dai kawai ta sha iska ta bushe. Kaga wannan ma an kuma samu ga mai siye, ya zama ya ƙara wa abun quality ga mai siye da kuma mu kanmu masu aikatawa.
Ko menene bambancin ita gabba da kayan dokinmu na gida?
Wannan kaya da kake gani ya danganta da, kaga ana yi da yadi, ana yi da karamusi, ana yi da yadi wanda yake mai kyau, wanda za a gan shi kamar golden kala haka ko silver. To yawancin kayan dama za ka ga silver ne da golden, sai yellow. To wannan su kuma sun danganci yadda dai kayan suke. Wani ana sa 'yan sirkin fata a ciki, shine kamar aikin mutanen Nijar. Mu nan muna kamar kwaikwayar duk wanda muka ga suna yin na nesa da mu ko na wajen ƙasan nan. Idan muka samo guda ɗaya irin nasu, to in Allah ya yarda za mu kwaikwaye shi mu yi irinsa, kuma har sai ka kasa tantance wancan da wannan.
To madalla, yanzu mun yi duba ne da irin abubuwan da kayan doki ya ƙunsa.
Kaga wannan in ka ce ɗan Italy, ai wannan duk akwai ɗan Texas na America, akwai na Italy, wanda su dama can sun riga mu wayewa da yin wa'annan kayan da haye-hayensu na dawakai. Akwai na su Maroko, kaga wannan duk ƙasashen Larabawa ne. To amma mu kuma nan siddinmu shine ɗan Dumbulin, wani gari ne Dumbulin, wanda su ma sun fi shekara 100 Suna yin wannan sidduna, suna yi mana wannan siddin. Shine ka gan shi can. To su suke sarrafa mana shi, suna sarrafa shi da katako kamar itace haka na bishiya. Yawwa, su sassaƙa shi, in suka sassaƙa shi sannan za su zo su lulluɓe shi da fata. To har sai su iya suna kwaikwaya irin na Italin da na sauran ƙasashe haka, su sarrafa shi su kuma rufe shi da fata, kuma ya yi quality ya daɗe, amma ba zai kai kamar yadda Turawa suke tsayawa su amanta shi ba. Ka san mu mutanenmu yanzu sai a hankali, wanda za ga ya abu ya amanta shi sai dai in sa shi aka yi wannan mai quality. Amma in wanda zai yi ne shaf shaf isiyar a gari, sai yi shi dai yadda yake so.
Akasari akan samu matsaloli a kowane fanni na rayuwa. Ko shin su ma suna da matsaloli a wannan sana'a tasu?
Eh, gaskiya matsalolin da muke fuskanta a cikin wannan harka ba zai wuce zaman lafiya ba. Saboda harka ce wacce take buƙatar zaman lafiya. Shi basarake yana so iga gari lafiya. Saboda in ya fito, basarake burinsa in ya fito waje iga mutane sun tare shi. To kaga taruwan mutane a guri ɗaya in ba zaman lafiya ai tashin hankali ne. Kamar yanzu yadda ƙasar tamu muke ciki, banda a kwanakin nan muna ganin abin ya ja baya saboda addu'o'i da kuma dagewar gwamnati akan abubuwan da suke faruwa. To amma duk da haka dai muna neman taimako a gurin gwamnati, tunda ita gwamnati kamar kogi ne. In aka ce maka ga taimako ba za ka ƙi ba. Saboda muna ganin abubuwa na zamani wanda ake sarrafa, yanzu za mu iya zuwa da wanda suka fi mu ci gaba da ilimi, za su iya yin wani abu wanda mu ba za mu iya yi ba, ko za su iya yin wani abu mu ba za mu iya yi ba, kamar ƙasashen China da dai sauran ƙasashe. To idan suka zo muka haɗa kai da su, muna ganin za mu ƙara samun ci gaba. To wannan kuma ba zai samu ba sai ta hanyar gwamnati, tunda mu ba ƙarfin jari gare mu a hannunmu ba. Yawanci ayyukan da muke gudanarwa na kwangila ne. In an kawo ayyukan za mu gudanar da su, kusan wani aikin da kuɗin wanda ya kawo aikin da kuɗin za a yi aikin. Kaga kuwa za a nemi taimakon gwamnati a ciki. To amma muna da mutane kuma wanda suke su ne ƙarfin wannan harkar, kamar irin su kamar Alhaji Abba, Alhaji Abba mai kayan doki. To shine ciyaman na wannan harka da muke ta kayan doki. To su ne dai da yake suna da ƙarfin jari a hannunsu, su za su iya sa a yi musu abu guda 100 guda har zuwa sama, wanda za su ajiye shi duk lokacin da aka zo buƙata, ba sai an tsaya an yi wahalar sarrafawa ba, kawai sai dai a fito da shi ko guda nawa ne a siyarwa da wanda zai siya a je a yi buƙata da su.
Abubakar ya yi amanna cewa idan har za su yi gogayya da sa'o'insu na wasu ƙasashe, to za su iya yin abin da su ma za su yi. Sai shawara ga matasa marasa aikin yi kan rashin aikin yi ba abin da za a bari a zuba masa ido ba ne.
Eh to, gaskiya dai kamar yadda wani shugabanmu yake, shugaban ƙasa yake cewa jiki magayi, ko ba haka ba? Yanzu kana yin nema ma ya ka ƙare balle baka nema. Kana ganin duk yadda ake ciki da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa, kowa ta kansa yake. An fito kasuwa ba a yi ciniki ba, an koma gida, gobe ma an fito ba a yi ciniki ba. To yaya kuma mutum zai zauna a ce ba wannan harkan ma? Ai kaga ya jefa kansa a cikin wani zulumi, kullum zai riƙa mugun tunani. Ni ina ganin shi ne yake haifar da irin waɗannan tashe-tashen hankula. Duk inda aka ja mutum to nan zai yi. Ka zo baka da aikin yi, an zo an ja ka, an baka kuɗi, an ce gashi ga abin da ake so. Ko mutum nawa ne sai ka halaka a kan ka kyautata a kanka kai kaɗai. To gaskiya ina umartar, ina mai umarni ga, ba ma umarni zan ce ba, mai ba da shawara ga samari. Ko da mutum yana yin karatu zai iya raba ƙafarsa ya zamto da wani abu Wanda yake ɗan gudanar da shi da zai kawo masa wani abu. Saboda gaskiya yanzu Najeriya ba zai yiwu a ce mutum ya zauna haka ba. Ko kana da mai taimaka ma, to ya dace a ce ka yi gogayya da mazaje da mutane daban-daban don zai kawo maka wani ci gaba a rayuwarka.
Ko me Malam Abubakar ya fi son yi a kayan doki?
Eh to, gaskiya abun da na fi so a cikin wannan aikin ba zai wuce wannan abun na hannuna ba, kama zuru kenan. Eh, shi ne wanda yake a jikin linzami, wanda za ka gan shi nan huɗu, nan takwas, a nan huɗu, nan huɗu. Za ga ya yi wa doki ado, ya zo ya riƙe ƙarfen linzamin ya shiga bakinsa. To shi ne kuma wannan igiyar da yake ɗauke da, kamar dai shi ne sitiyarin doki, tafiyarsa da tsayawarsa. To gaskiya shi na fi yi kuma shi na fi so a cikin wannan harka.